أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da warhaka. Yau insha Allah, cikin ikon Allah, za mu yi karatu ne akan ƙarin bayani akan burjin Surɗan, wanda shi ma burjin Surɗan a baya mun yi karatu akan burjin shi na ɗa namiji, inda muka yi shimfiɗar burjin kuma muka karanto fuska halayya na burjin kenan. Sannan muka yi bayani akan masu fuska ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Sannan daga baya muka zo muka karanto ƙaddarar rayuwarsa duk a bidiyo ɗaya a baya, amma na ɗa namiji ne kawai muka samu muka yi. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba shi ma za mu zo mu yi karatu akan macen Surɗan da yardar Allah. Da yake mazan sun fiye bin ta private, suke buƙatan a karanto musu burji, shi yasa da muna a jere ne. To amma kuma sai zai kasance wanda suka fi mana magana akan burjinsu, sai mu tsallake sauran mu yi nasu, don sabida shi ɗan adam yana da gaggawa. Misali, idan yana so ya ji abu, bai ƙi a ce a gaya masa a wannan lokacin ba. To shi isa muke yin wannan, muke tsallakewa. Amma insha Allahu na mazan ma mun kusa gamawa, sai mu mai da hankali gaba ɗaya akan su na matan. Akan burjin Sultan ne muka tsaya akan a karatu akan na mace. Sai dai Uzdu su ma matan sun mana magana da dama. To Uzdu su ma mun yi karatu akan burjinsu na mata, mun yi na maza, mun yi na mata. To dai wannan dai ƙarin bayani ne akan dai karatun da muka yi a baya na burjin Surɗan. To shi dai kamar yadda muka sani ne, shi burjin shine, sunan burjin shine Surɗan. Sannan a ɗabi'a kuma shi ɗabi'ar ma'i ne, ma'ana ruwa ne, ɗabi'ar ruwa yake da shi. Sannan tauraron da yake ɗauke da shi, ma'ana tauraron da yake ɗauke da shi shine tauraron ƙamar. Tauraron ƙamar shi yake ɗauke da shi. Sannan a yanayin shi burjin, burji ne sa'idi, shi ma burji ne sa'idi. Tun karatu mutum daga Himlu har zuwa wannan burji na Surɗan, dukkansu sa'idai ne. Shi wannan burji, to akwai dai manyan mutane misali a Najeriya da suke da ɗauke da wannan burji na Surɗan. Ɗaya daga ciki akwai AA Rano, shi ma burjin Surɗan yake da shi. To ƙila idan ka gwada wannan sana'ar da yake yi, ƙila baka samu sharafi. Kawai wannan ya shiga cikin karatun ne, amma baya cikin karatukan da nake. Ƙila idan muka gama karatu akan burjai, za mu zo mu ɗauko sunayen manyan mutane da muke da su a Najeriya da kuma duniya ma gabaki ɗaya, sai mu yi bayani cewa wannan ga burjinsa, ga kuma abin da yake yi. To kai kuma sai ƙila ka gwada ka gani ko kai ma Allah zai sa a dace. To wannan kenan, shi burji ne sa'idi. Sannan a yanayin jinsi, yana da jinsi mace ce, macen jinsi ne da shi. Shi yasa aka ga Sultan ko da namiji ne, wani lokacin za ga yana da ƙila wasu ɗabi'a da yake kama da na mata. Sannan kuma a ranar sa'arsa shine ranar Litinin, ranar sa'arsa ranar Litinin ne. Sannan lokacin sa'arsa, lokacinsa shine da daddare. Eh, lokacinsa shine da daddare. Sannan kuma kusurwar da ya kamata mai burjin Sultan ya zauna, misali ko ginin gida zai yi, ya nema ta ɓangaren arewa. Idan ɗan kasuwa ne, ya nema ta ɓangaren arewa ya zauna. Idan shago ne irin ko provision ko a unguwa ce, ka nema ta ɓangaren arewa ka kama shagon naka. Idan ma tafiya za ka yi wata garin zuwa neman kuɗi, ka tafi ta ɓangaren arewa, za ka fi samun kuɗin da kake nema. Sannan a ma'adanansa shi kuma, shi ma'adaninsa shi ne azurfa, shi ne ma'adaninsa, azurfa ce. To a Kamar yadda muka ce, shi burjin gaba ɗaya tauraron da yake ɗauke da shi shine tauraron ƙamar. To idan an haife ka kana fuska ta ɗaya ne, to lokacin da aka haife ka a tauraron Zahara, kana kallon tauraron Zahara ne. Idan fuska ta biyu kake, kana burjin tauraron Waɗaridu ne. Idan fuska ta uku kake, to shine tauraron ƙamar ne ya dube ka lokacin haihuwa. To a nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na ƙarin bayani akan burjin Sultan. Sai idan Allah mai kowa mai komai ya ƙara ara mana lokaci, insha Allah za mu yi ƙarin bayani akan burji na gaba, wato shine burjin Usdu. Su ma bayanan da ba mu yi ba a baya, insha Allah za mu zo mu ƙara karanto su, saboda abubuwa ne wanda idan ka kiyaye shi ma insha Allah za ka samu nasarori. Daman shi karatu ne wanda ake yinsa don samun duniya da sauransu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Kar a manta, idan baka yi subscribe ɗin channel namu ba, to a daure a yi, domin wayannan abubuwa su suke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ci muku karatuttuka. Muka ga ana yawan subscribe, sannan kuma ana yawan like na bidiyo idan muka ɗora, to sai mu tabbatar da cewa al'umma suna jin daɗin abin da muke ko kuma ana fahimtar abin da muke. Amma idan ba a yi, to sai mu ce to ƙila abin da muke ba shi mutane suke buƙata ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.